الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عنهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumin yau. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: laisa saumu min al-akli aw ash-shurb, walakin as-sawm min al-lagwi war-rafath. Wato azumi ba kurum barin ci da sha ba ne. Hakikanin azumi shi ne mutum ya kiyaye harshensa daga faɗin yasasshar magana da kuma kalmomi waɗanda ba su da kyau, wato kalmomi na wasa na banza bai kamata su gudana a bisa harshen mutumin da yana azumi ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal 'atash, wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Da yawa zaka samu mutum yana azumi amma bai samu daga azuminsa komai ba sai dai yunwa da kishirwa, shi ne dai rabon shi cikin azumi. Kuma da yawa za ka same su sun raya dare, ko kuma za ka sami mutum ya raya dare amma ba shi da komai cikin, ba shi da ladan komai sai dai wahalan raya daren ne. Wayannan hadisai duk sun nuna mutumin da ya yi azumi kamata ya yi ya tsaya tsayin daka ya ga cewa ya tace abubuwan da yake faɗa da abubuwan da yake aikata da halin da zai kasance a kai duka, ya tace su ya gyara wa'annan abubuwa duka saboda ya samu cikakken ladan shi a wurin Allah Ubangiji maɗaukakin sarki. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات، أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. فلا تضربوا لله الأمثال، إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ubangiji maɗaukakin sarki bai gushe ba yana nanata mana, yana bayyana mana ni'imominsa, ni'ima bayan ni'ima, ɗaya bayan ɗaya, ga sunan ne ba su da iyaka. Wato takaitaccen abu da za a faɗa game da su Shine abin da Allah Ubangiji yana faɗa: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Allah Ubangiji ya halicce ku, ya halicci ubanku Adam alaihi salam, kuma ya cire matan shi daga jikin shi, ita Hawa'u. Tunda babanku haka shi da uwarku ta farko haka lamarinsu yake, to ashe kowane ɗaya a cikin kuma Allah Ubangiji ya sanya masa daga irinsa matar da zai aure ta ya rayu tare da ita. Wallahu ja'ala lakum, Allah Ubangiji ya sanya muku, min anfusikum, daga kawunanku, ma'ana daga irinku, azwajan, mata. Wato a can wata aya yana cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Haka Ubangiji ya faɗa cewa Allah da yana daga cikin ayoyin Allah waɗanda ya kamata mutum ya yi tunani, ya yi tsokaci cikinsu, su waɗannan ayoyin. Allah Ubangiji ya halicci mata daga jikinku ko kuma daga irinku, ya maida su wurinku saboda ku samu sukuni a gare su. Ma'ana dai ita mace daidai take da gida, saboda haka ana ce ya zo da gidansa, ana nufin da matansa. Wato mace ga mutum kamar gida ne, mutum yana samun natsuwa a cikin wato gidan shi, haka yana nutsu game da matan shi. Saboda haka Allah Ubangiji ya sanya wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, ya sanya a tsakaninku kai namiji da mace, kai da matanka, ya sanya a tsakaninku soyayya da jin kai. Kowannenku yana son dan uwan shi, kowannenku yana jin kan dan uwansa, yana girmama shi, yana karrama shi, kuma yana tausasa mishi cikin duk abin da ake yi. Inna fi dhalika, lalle da kwai cikin wannan akwai aya, abin lura ga mutane masu yin tunani. Hakika akwai abin tunani cikin wannan. Anan kuma yana ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Allah Ubangiji ya sanya muku daga irinku mata, wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada, ya sanya muku daga matayenku ‘ya'ya waɗanda kun haifa daga ciki, sannan kuma daga wato abin nan daga ya sanya muku ‘ya'ya su ne banina, sa'annan kuma ya sanya muku daga banina ɗin nan, daga ‘ya'yanku na ciki, hafada, jikoki waɗanda suke muku hidima. Malamai sun ce hafada hakikaninta dai abin da muka faɗa cewa jikoki ne, amma takan zo da ma'anar wato mataimaka, abokan tarayya, masoya, dangin arziki, har ma aka shiga da wato abin nan sirkai waɗanda da kwai surkuntaka tsakaninku, ko waɗanda kun auri daga gida ɗaya mata, wato kan wato ƴan uwa kan ne, abin nan mata waɗanda sun fita daga ciki ɗaya, wa da ƙani, ko kuma in ce taugaye, a muhimmi dai kun auri mata daga gida ɗaya. To wa'annan duk ana iya kiransu da kalmar wato hafada wajen Larabawa, sai dai hafid in an faɗa ana nufin jika. To a nan dai Allah Ubangiji a fili yana ce daga ni'imominsa cewa ya halittar muku mata, ya halicci mata daga irin ku kuma ya sanya su mata ya gare ku, sannan kuma ya arzuta ku daga matan nan 'ya'ya na ciki maza da mata, sa'an nan kuma daga wa'annan 'ya'ya da kuka haifa Allah Ubangiji ya arzuta ku da jikoki waɗanda dukansu suna ɗauke da wato sunanku, suna ci gaba da shi, Ko ku kun bar duniya, to sunanku yana nan a duniya a matsayinku na iyayen waɗannan da kuka bari baya, ko kuma kakanni ga waɗannan jikoki da kuka bari baya. Babban abu dai Allah ya sanya albarka a cikin matan, da kuma albarka a cikin 'ya'yan, da kuma albarka a cikin jikokin.
ورزقكم من الطيبات.
Kuma Allah Ubangiji shine ya arzuta ku daga abubuwa masu daɗi duka. Abubuwa masu daɗi sun haɗa abin da kuke ci, abin da kuke sha, abin da kuke sawa a jiki, abin da kuke hawa, abin da kuke zama a ciki kamar gidaje, abin da kuke mallaka kamar gonaki, abubuwan da daidai sauran abubuwa duk. Kalmar arziki, wa razaqakum min at-tayyibat, Allah Ubangiji ya arzuta ku. Menene arziki? Da yawa mutane an ce arziki suna ce kuɗi ne, wato dukiya shine arziki. To amma shi arziki kalma ce a wurin Allah tana da faɗi, wato tana nufin duk wani abu da kuke amfani da shi a duniya gaba ɗaya. Wato tsawon rai ne a cikin aikin ibada, shi ma arziki ne. Lafiya na jiki shi ma arziki ne. Lafiya na yanayin inda kake rayuwa a samu zaman lafiya shi ma arziki ne. Ka samu 'ya'ya da zuri'a la arziki ne. Ka sami rufin asiri shi ma arziki ne. Ka samu ɗaukaka ai duk arziki ne. Ka samu sarauta shi ma arziki ne. Duk wani abu da Allah Ubangiji zai yi maka na wato ka gode mishi na ni'ima, ka gode mishi a kai ga baki ɗayansa sunan shi arziki ne. Shi ne malaman tauhidi sun tabbatar cewa arziki shi ne abinda wato Allah Ubangiji ya baka kuma ka amfana da shi. Duk abinda Allah ya amfane ka da shi shine arziki da ake faɗa a nan. To wa razaqakum min at-tayyibat, Allah Ubangiji ya arzuta ku da yawa daga cikin abubuwa na halal, shine wa razaqakum min at-tayyibat. Allah Ubangiji ya raba a tsakaninmu kamar yadda ya zo cikin hadisi na Abdullahi ibn Mas'ud, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna Allah qassama bainakum arzaq akhlaqakum kama qassama bainakum arzaqakum. Allah Ubangiji ya raba a tsakaninku rabo na kyawawan ɗabi'u. Kaga kyawawan ɗabi'u su ma sun shiga cikin arziki kenan. Idan an baka halin kirki, kowa yana cewa ne mutumin kirki ne, to lalle Allah ya baka arziki. Babu arzikin da ya fi haka. Kuma na tabbata Hausawa haka suke amfani da kalmar arziki akan duk wani abu mai kyawu wanda mutum ya samu, duk ya haɗa. To qassama bainakum arzaqakum akhlaqakum, ya bamba ya raba a tsakaninku rabon kyawawan ɗabi'unku, kama qassama bainakum arzaqakum, kama yadda ya raba tsakaninku wato arzikinku. Wa inna Allah yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Ita duniya ba ta zama ita ce arziki kadai ba, domin ita duniya Allah yakan ba wanda yana so da wanda baya so. Wala yu'ti ad-dina illa man ahab, addini ko baya ba sai wanda yana so cikin bayinsa. To addini ya zama yana daga cikin arziki kenan. Kaga in an ce matsiyaci, kaga shugaban matsiyata shine mutumin da bashi da addini. Mutumin da bashi addini akwai matsiyaci marashi irinsa babu. Saboda haka a nan wato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ce inna Allah wa inna Allah yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la wa la yu'ti ad-din illa man yuhib, faman a'tahu ad-din faqad ahabba. Duk mutumin da Allah ya bashi addini to ya so shi. Ya ci gaba da bayanin cewa wallazi nafsi biyadihi la yuslimu abdun hatta yuslima qalbu. Mutum baya zama musulmi sai idan zuciyarsa ya musulunta. Ya musuluntar zuciya? Musuluntar zuciya shine kasancewar zuciya ya sadaukar da kai ga Allah, ya miƙe wuya ga Allah. Zuciyar duk manufofinsa da abubuwan da yake nema duka sun tattaru sun haɗu cikin abin da Allah yana so. Idan mutum ya tara abubuwa duka Na zuciyarsa duk gaba ɗaya komar da su ga Allah, to wannan zuciya musulunta. Wala yu'minu ahadukum hatta ya'mana jaruhu bawa'iqa. Ɗayanku imanin shi kuma baya inganta. Kaga musulunci baya inganta sai in zuciya musulunta. Haka kuma imani baya inganta sai dai idan mutum makwabcin shi ya kubuce ma sharrinsa. Domin bawa'iq, shi sahabi ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya Rasulullah, ma bawa'iquhu? Qala zulmuhu wa ghusmuhu. Wato zaluncinsa da kuma makirce makircensa da keta da sharri da gulmace gulmace da sauransu. Ma'ana dai makwabcinka kada ya ga wani abu mummuna da gare ka, ka kyautata abotarka da shi. Manzo Allah aka tambaye shi wane ne makwabci? Yake daga kowane sashe na gidanka har zuwa ƙofa 40 duk makwabtanka ne. To idan kowane mutum a gari ya yi amfani da wannan hadisi, a samu fitina tsakanin mutane? Ko kaɗan ba za a samu ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da bayyana mana wannan, sai ya zo kan arzikin yake wala yaksabu malan min haramin fayubaraku lahu fihi. Duk dukiyar da mutum ya tara na haram, Allah baya sanya albarka a ciki. Wala yaksubu malan min haramin fayunfiqu min fayataqabbalu Allah min aw yubaraku lahu fihi. Duk dukiyar da mutum ya tara na haram, Allah baya sanya albarka a ciki. In kuma ya yi sadaka da shi, Allah ba zai karɓa ba. Wala yamutu fayatrukuhu wara'a dhahrihi illa kana zadahu ila an-nar. In ya mutu ya bari a bayansa, to ya zama guzurinsa izuwa wuta, har izuwa dai ƙarshen wannan hadisi. Wannan hadisi yana nuna mana arziki in an faɗa ana nufin arziki wanda zai amfani mutum. Saboda haka malamai sun tattara suka ce arziki shine abin da ya amfane ka. Duk wani abu wanda yake ya amfane ka, ya kasance daga abin da ake ci ko ake sha ko ake sakawa ko ana hawa ko ana zauna a ciki ko kuma dai ana mallaka, zuwa da ƙarshen waɗannan abubuwa. Duk wani abu da hankali ya kama na abubuwa masu amfani ga mutum ya shiga cikin arziki wanda ake faɗa. Kuma mafi kyawun arziki, mafi alherin arziki shine arziki na lahira. Kan wannan kuma sanadiyar wannan ko kyautata addini. Ka zaɓi addini wanda Allah ya zaɓan maka. Allah ya zaɓan ma musulmi, Allah ya zaɓan ma mutane duka addinin musulunci, domin dukkan annabawa suna kan addinin musulunci. Abin da ya bambanta wannan da wancan duka, duk abin da ya bambanta tsakanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa shine shari'o'i, wato dokokin rayuwa na yau da kullum. Wa'annan dokoki na shari'a sun bambanta daga wata al'umma zuwa wata al'umma, domin Allah Ubangiji ya tsara ma kowace al'umma abin da ya dace da ita, kuma ya dace da yanayinta, kuma ya dace da zamanin da za a halicce ta a ciki. Saboda haka mu yanzu fiƙihun da za mu yi da kwai batun inshora a ciki, akwai batun wato abin nan, abin wanda diya irin na wanda mota ta kashe ko mashin ta kashe ko ta kaɗe zuwa ƙarshe. Fiƙihinmu ya tara ya haɗa wa'annan abubuwa duka. A zamanin limamanmu kamar su Imam Malik da sauransu, wannan fiƙihu ya tsaya dai akan dawakai, raƙuma da dai sauransu, amma bai shafi kamar motoci, jiragen sama, jiragen ruwa, to bai haɗa wannan ba. Saboda shari'ar mu da Allah ya yi ta haka take, ko da shike shari'a a lokacin bata ƙunshi wannan ba, an ajiye ka'idojin da idan an tabbaka su sai su shafi waɗannan abubuwa sababbi duka har tashin kiyama. Wa razaqakum min at-tayyibat, kuma Allah Ubangiji daga cikin ni'imarka ya arzuta ku, ni'imarsa ya arzuta ku daga abubuwa halal masu amfani.
أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
Shin wa'annan mushrikai Qurayshawa kafirai Suna bauta, suna imani da ƙarya, gumaka waɗanda ba su da ikon yin komai, su ma sai an yi da su, su ba za su yi wani abu ba. Shin suna imani da gunki wanda yake baya amfanarwa, baya cutarwa, baya ba da wani abu, baya hana wani abu? Shine za su yi imani, domin in an ce batil shine banza, wofi, abin da yake babu shi. To ai gunki hakika ne, hakika babu shi, wajen ibada babu shi, wajen maharka babu shi. In ka ajiye gunki.